Ita dai wannan ziyarar ta samar da dama ga ɗan majalisar ta tantance adadin hasarar da aka yi ga wannan ambaliya da manufar taimaka ma waɗanda abin ya shafa, tare da bayar da shawarwarin hanyoyin da ya kamata bi a kauce ma sake aukuwar irin wannan matsala nan gaba. Sai ya bayyana wannan matsala a matsayin abin takaici, ya kuma yi kira ga al'ummar da ke zaune a waɗannan yankuna da su kauce ma gine-gine a hanyoyin ruwa domin samar da kariya ga rayuka da dukiyoyinsu. Injiniya Suleiman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bayar da tallafin kuɗi ga waɗanda abin ya shafa, ya kuma bayyana cewa ya tattauna da Darakta General na Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, domin yiwuwar samar da tallafin gwamnatin tarayya ga waɗannan al'ummar. Ya kuma ba da tabbacin haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara domin samar da magudanan ruwa a waɗannan yankuna.
Gini kafin a ɗora na ƙasa ɗin, a ɗauko bulo ko da biyu ko uku a saka a ƙasa, sannan a ɗora ƙasa sama a ci gaba. Saboda ko da wannan ruwan ya dawo, aƙalla dai ƙila gida ya jike, amma in ya wuce sai a gani a ciro kaya a shanya ya bushe, a koma a ci gaba da zama.
Shi kuma uban ƙasar Gayari ya bayyana cewa wannan ambaliya ta rusa gidaje da dama tare da lalata gonaki da kayan gona na miliyoyin nairori. Sai ya bayyana wannan ziyara a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, ya kuma gode ma ɗan majalisar bisa kulawarsa. Sai ya yi kira ga gwamnatoci da ɗaiɗaiku da ma ƙungiyoyi da su taimaka ma waɗanda abin ya shafa domin rage musu raɗaɗin da suke fuskanta.
Aikin nan ya taso tun daga can, buɗe mana abu ko da Allah na sa Samu sauƙi waɗanda.
Allah ƙara yawan kwanaki.
Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya.
Ɗan majalisar dai ya kai makamanciyar wannan ziyara a ƙauyuka daban-daban da abin ya shafa a ƙananan hukumomin mulkin Gumi da Bukkuyum. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.